Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Amma ba'd. Abubuwan da yake faruwa a cikin musulmai, garramomi, abin da bai kai bai kawo ba. Gaskiya ƙasashe musulmai da yawa sun wuce wannan, su suna yin abubuwa ne abin da zai kai musulmi gaba. Suna ma mutane wa'azi, suna janyo wanda ba su da addini da wanda suke almasihai ko Yahuda, suna janyo su musulunci ne. Amma sai ka gani ƙasashenmu na Afirka, balle Nigeria da Niger da Ghana, yawancinsu gaskiya suna garramomi ne akan abin da bai kai bai kawo ba. Sai su ce wani ɗariƙa ko wani izala, wani Ƙadiriya, waɗansu dai abubuwa wanda bai dace ba. Mutanen da sun yi zamanin wannan abubuwan har sun yi yaƙe ma tsakaninsu, sun yi yaƙe-yaƙe. Yanzu mutane hankalinsu ya komo akan kiran mutane zuwa shiga addinin musulunci da ganar da menene addinin musulunci yake ni, ba irin waɗannan garramomi ba ne akan abin da bai kai bai kawo ba. Sai ka gani a ce ja ta zibi haramun ne, suna yawaita yin wannan, koko ba haramu ba ne, koko a ce mauludu halal ne, koko mauludu haramun ne. Sai ka ga tsakaninsu suna zage-zage mutane. Na nanata wannan abin cikin wa'azin da na yi akan ko fatawan da na yi akan mauludu, na ce gaskiya mutane sun rabu akan wannan. Kuma wanda suke ihtifalat bil maulud, na ce cikin kashi uku, kashi biyu, kai yayi wannan ma ya kai kashi, cikin kashi biyar ya kai kashi huɗu duka ma suna maulidi a duniya. Malamai diyawa gaskiya sun ayyada wannan. Sai wani malami ya fito ko wani bawan Allah yana so ya koya addinin musulunci ma, tunda bai san ba wani littattafai inda suka fito, yana cewa littattafai waɗannan da yake faɗa sunayensu duka waɗanda suka ce mauludu halal su ne ma suka rubuta waɗannan littattafan. Yawancin su ƙasan Misra ne littattafan nan suka fito, ko wajen su ƙasan Sham kenan. Kenan shi bai san ba abin da kawai ya faɗe ta ne, ya gani ne yake biyayya ne haka da wani ɗariƙa ko wani izala ko wani kadiriya, ban san ba da inda yake bi shi, tunda akwai malamai na izala ma manyan su wanda suka san ilimi da yawa yanzu bussa haramta irin waɗannan abubuwa. Wani su dan yabon Annabi Muhammadu mutane sun fito suna yi a cikin shekara so guda. Kai in kana so kana iya kai a cikin shekara kwana 365 kullum kana iya kai zuga Annabi Muhammadu da yabo shi da yi mushi addu'a, baya komin kana iya, balle a shekara dan an fito an yi so guda. Ni na ce ni ma ina ayyada wanda ina goyon baya wanda suka ce ba haramu ba ne. Kuma ya fito ya ce mauludu na ce ibada ne. La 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 la, ban ce ba mauludu ibada ne. Mauludu ya zamanto kaman ayyuka ne na alkhair, kaman islaha ne ko wani abubuwa ne za ka yi, ai ba ibada ba ne, abu ne wanda yake da gyara aka ce cikin abubuwa, kaman yabo ne na Annabi Muhammadu da ba da tarihin shi. In dai ya zamanto mauludun gaskiya ba a yin abubuwan da aka hana, akan wannan nace ba komi. Kuma mutane sun rabu a duniya musulunci yawanci yadda na faɗi ne, manya-manyan malaman Azhar da Azhar da kanshi da Darul Ifta na Misra, tunda shi bai san ba waɗannan ƙasashen ma yana ji, kuma bai san ba littattafan ma ina suka fito, ko malaman ma daga ina suka fito na duniya wanda suke wa'azin nan na yanzu da suke karanta littattafan nan duka da yake cewa wani su littafin fiqh duka na can ne, su ne suka rubuta, kuma su ne wanda suke cewa mauludu ba haramu ba ne, biɗa ce hasana suka ce. Kenan kaga cikin su a yanzu bai jima ba akwai Sheikh Qaradawi, kowa ya san shi a duniya, ga kuma Tantawi, babban malamin nan na Sheikh Al-Azhar, shi ma ya fito ya ce mauludu ba haramu ba ne, biɗa ce hasana, biɗa ne mai kyau, ba biɗa sayya ba ce. Kuma mazahibul arba wanda ƙasashen Afirka yawanci suke bin su, gaskiya cikinsu mutanen Shafi'i kamar su Suyuti da Askalani da kuma sun ce biɗa hasana ce. Kuma Limamu Abu Hanifa ya ce kawai mustahabbu ne ma yin shi ya ce. To kaga Akwai Ahmad Hanbali, shi ya ce bid'a ce sayyi'a, bai da kyau. To kenan a nan baka ca kai dole ne sai abi naka ka ce ni ai ban ce ba, ni na kawo ra'ayi guda duka uku ne ko huɗu ne ma yanzu zan ce, tunda akwai wanda suka ce bid'a ce mai kyau, kuma wanda suka ce mustahabbi ne mutum ya yi shi, kuma akwai wanda suka ce bid'a ne wanda bai da kyau, kuma waɗansu sun ce kawai tunda akwai garramomi a bar shi kar a yi. To yabon annabi ne gaskiya zai zamanto a bari kar a yi? Ni dan shi ne na faɗi, ban ce ba komi. Kuma ya goda shi ya sani waɗansu abubuwa, a baka sani ba tukun nan da saura. Ku malamai na Izala manya-manyan ma ai yanzu su bisa irin waɗannan abubuwa, bisa zabure-zaburen nan, su da kansu sun sani, ko malaman Tijjaniya wanda suka sani su ma, ko malaman Ƙadiriya, yaran ne na baya irin ku ne wanda suke garramomin nan, suke kama abin da zahi-zahi kamar a gabansu ake yi komi da komi, sai su ce littattafan ma kamar su suka yi su. Ya ce ni na ce abin da, a ni ban ce ba abin da Allah da Annabi bai faɗi ba, babu cikin Qur'ani, babu cikin sunna. Amma abubuwa ne Annabi Muhammadu dan ranar da aka haife shi ya ce dan ranar nan ne nake azumin ranar Litinin, kuma a ranar ne aka sabke Qur'ani. To kenan kaga wannan kamar ya nuna ne kamar a yi mauludu. To kaga manyan-manyan malamai yadda na faɗi, akwai kuma Shehu Sharawi, kowa ya san shi cikin malaman duniya. Duka waɗannan a ce ba su san ba komi, ba su yi ba gaskiya dan sun ce mauludu babu komi, amma ku fito ku ce ku gashi gashi kamar ni na ce abin da Allah bai ce ba ko Annabi Muhammadu bai faɗi ba. Baka ji ba Annabi Muhammadu yana cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya ce duk wanda ya mini ƙarya, ya ce ya shirya a lahira, gaskiya gidan shi wuta ne. Kenan bai yayuwa ni in ce kuma kai baka sani ba ne, ina ji ni bayan na yi bai na ayyada kowane ɗariƙa ko mazhab, kowanne inda akwai gurin da ake yaba shi ina yaba shi, kowanne inda akwai lahani ina lahanin shi. Kenan ba ni ba ruwana da wani Izala, ba wani ruwana da wani ɗariƙa, wani Ƙadiriya, wani dukkan su. Ni in wanda abin da aka kawo mai kyau ne sai in yaba, in babu kyau sai in gaya musu in ce kar ku yi wannan abin, kowane ne. Baka san ni ba ne, ni ma ina tsoron Allah kamar yadda kai ma kana cewa kana tsoron Allah. Komai abin da za a yi a lahira kowa za a tambaye shi, in baka sani ba ka tambaye mutane ka ji. Mai yayuwa ni in ga gaskiya in bari, kuma in ga ƙarya in yi shiru? A'a. Ko mutane yanzu kaga in suna sallah, in ba su yin sallah da kyau a gabansu, banna tsoron kowa sai in kira shi in ce gashi sallar naka bai yi ba. Kai yanzu kana yi kai haka sai tsoron mutanen za ka yi tana yiwa. Kenan ka gani ba yabon kaina ba nake, gaskiya ne nake gaya muku, dan ku kun yi wani guntun karatu haka kuna bin waɗansu ɗariƙa ne ko wani ku ce Ahlus Sunna wal Jama'a. A'a, ba haka ba ne gaskiya. Ku yi karatu tukun nan ku sani abin da na faɗin ma duka baka gane ba. Kai kana da zurfi zurfi haka, kana gaugawa ka ba da wani amsa haka, ba haka ba ne ake yi. Ka saurara ka ji duka abubuwan da na faɗi. Ban ce ba ibada ce, na ce abubuwa ne na alkhairat dan yabo Annabi Muhammad sallallahu ba laihi na ce. Kuma yadda malaman nan duka na sauran duniya wanda suka faɗi cikin 180 duka wannan sun ayyada kan cewa mauludu babu lahani inda ya zamanto bai gumsa wani su wake-wake, wani su rawa-rawa, waɗansu abubuwa ne na haram ake, in wani su taimako ne ake naci, duka wannan babu laifi, ana iya ayi maulud. Kuma me ya raba abubuwa? Ai ba kirkiro ba ne, kamar wa'azin ƙasa da ake yi waɗansu, ai shi ma lokacin Annabi ba taɓa yin shi ba. Kuma yanda na gaya muku, Ƙur'ani yanda aka shakkala shi haka, yanda aka tara shi haka, ai ba lokacin Annabi ba ne, daga baya ne aka yi. Kuma in baka sani ba, gashi babban abin da ya faru ma a lokacin Annabi, mutum ya saki mace so guda ko so biyu, so uku ko so huɗu ko so 1000, in kace ka sake ta, sai Annabi ya ce kawai so guda ne aka sake. Har lokacin Abubakar ya wuce shekara 2 da wani abu, shi ma haka ne ake tahiya, ko so nawa ka saki. Kuma har lokacin Sayyidina Umar ya yi shekara 2 tukun nan ya ga ya fara waɗannan abubuwa. Abubuwan nan ai ba bai kirkiro ba wani abu. Sai ya ce wannan izgili ne ake ma musulunci. Mutum ya ce ya saki matar shi a lokaci guda sau uku ta saku. Kenan ai wannan ba bid'a ce hasana.
Kenan ai ba su ƙirƙiro wani abu. To ke mauludin ma irin shi ne. Abubuwa da yawa irin wannan akwai ya faru lokacin Sayyidina wannan Umar Abdulaziz, wanda ake cewa shine khalifa khamis, shine khalifa na biyar, lokacin da ya sa aka yi zane-zane ko ya sa abin kiran sallah ko farlen nan a masallaci da mutane su ji. Waɗansu suna cewa bid'a ce, to bid'a ce ma hasana ce. Kenan mauludu gaskiya ni dai a ra'ayina na ce, ai ban ce ba dole a yi shi, ka bari babu laifi, in ka yi babu laifi, yadda waɗansu suka faɗi ne. Amma kuma ka ce a cikin addinin musulunci, a addinin musulunci gaskiya yadda muka karɓe su ne daga wajen malaman nan manya-manya, wajen su ne muka karɓu, ba wani abu ba ne. Yanzu waɗansu ɗariƙoƙin nan da waɗansu izalolin nan da ahlu sunnan nan da ake faɗi duka, ai bai wuce ba nan shekara 200 ma da suka zo. Kuma na Nijeriya da kake gani da na Niger, yawancin su izalan lokacin Gumi ne ma ya fara zauwa. Kuma 'yan Saudiya da kuke gani da kansu bisa haramta komi da komi, bisa kafirta mutane. Ka gani ko? To wannan bai dace ba. Sai ka gani waɗansu in suna cewa in mutum bai yi mauludu ba ya saba da Annabi Muhammadu, baya son Annabi. Wannan ba gaskiya ba ne. Kuma waɗansu wanda suka ce in sun yi mauludu sun zama kafiri, to wannan shi ma ba gaskiya ba ne. Yanzu mun yi babban malami na izala wanda aka san shi, Ahmad Bamba, ya ce mauludu kawai halal ne, bai da komi laifi in dai bai saba da abin da cikin Qur'ani ya zo da cikin sunna. Haka a wannan su malaman izala manya-manya, cikin su akwai Fantami, ya ce tasbihan nan da yana yin tasbi, kuma daga baya ya haramta shi, ya ce yin addu'a da tasbi. Daga baya ya ce babu lahani, tunda abu ne ake kilge ne ake yi dan mutum kar ya bace ne yake kilga. Amma addu'a gaskiya bayan sallah, wannan annabi yanda yake yi da yatsu yake yi kenan, subhanallahi da sauran addu'an nan na minti 2 ko 3 nan ka yi shi a yatsunka, kuma sauran addu'o'inka sai ka yi shi a tasbiha ko da hannun kana iya, tunda in kana so ka yi dubanni astaghfirullah kenan za ka bace, dan shine ake kilga, ba wani bauta ma tasbih ba ake. To akan wannan ne Fantamin ma suka waɗansu suka fita suka zazzage shi. To kaga wannan duka bai dace ba. Yanzu abin da ya kamata mu sa gaba akan musulunci, yanda sauran ƙasashen duniya da suke yi, su kawai su sa mutane addinin musulunci ne, su janyo mutane ne da waɗansu addinai kuma wanda musulmai wanda kansu bai budu ba suke koya musu da kyau. Tunda anan kin ma an fara koya, ba kamar da ba ne. Da yanzu ba gani ba, kabili aka kama hannu na buga hannun mutum ake da. Yanzu kaga mutum yana so ya kama, in bai kama ba, ba ruwansu, ba mutane wanda suke matsa maka. To kaga irin wannan abubuwan yana wuce insha Allah, ba komi. Yanzu harkar nan na su mauludu ma yana rage zage-zage nan duka yana raguwa in karatun ya yawa. Ina nema abu ka je ka ƙara karatu da kyau don ka bar zubure-zuburen nan. Wannan duka ba haka ba ne ake yi, ba wani kafirta mutane ba za a yi ko kuka ce mutum bai yi ba daidai haka, a'a, ba haka ba ne. Abubuwa ne muka fassara, muka ce ga mutanen da suke cikin addinin musulunci wanda suke raya daren da aka yi Annabi Muhammadu, ga wanda busa yi, ai duka mun faɗi dalilansu. Ai ban ce ba ni dole ne ai ko kar a yi. Ni a ra'ayina na ce cikin wanda suke ayyada ne, kai kuma ka ce baka ayyada ba komi ba ne, amma ba dole ba ne ka ce kawai wanda suke yin haramun ne ko wanda busa yi su ma ba su yi daidai ba, busa son Annabi, a'a. To wassalam, sai a gaba kuma akan haɗa kan musulmai insha Allah za mu yi wa'azinmu don ya zamanto yadda ƙasashen duniya na musulmai suke yi, mu bar garramomin nan wanda bai da kan gado, bai da tushe, wanda baya amfana ma musulunci, abinda kowane shekara an ya dawo sai ka gani akan abu guda ake. Badal a kirayi mutane kowa a sa su addinin musulunci wanda ba su shiga ba da kyau, ko wanda san busa yin addini sai a janyo su a sa su cikin musulunci. Wassalam.